Sanin kanku ne yanzu fasahar AI ta ce kusan ko'ina a faɗin duniya, domin idan kuka duba za ku ga ana ta ƙirƙirar bidiyoyi da kuma hotuna tare da gyara hotuna ko kuma bidiyo, duk ta hanyar amfani da AI. Mutane da yawa suna mamakin ganin yadda ake ƙirƙirar wasu bidiyoyi ko kuma wasu hotuna ko kuma samar da wasu hotuna ta hanyar amfani da AI, wanda hakan yana ba ku mamaki domin ba ku san ya za ku yi amfani da shi ba. A yau na kawo muku wani sabon website mai suna Higgsfield, wanda wannan website ya haɗa dukkanin wasu manya-manyan AI agent wanda ake amfani da su wajen gyara bidiyo, ƙirƙirar bidiyo, samar da hoto, gyara hoto, duka kuma a kyauta. A cikin wannan website ɗin za ka samu manya-manyan AI agent kamar irin su Nano Banana Pro, wato Wan.video, su Sora 2, sannan su Kling AI, su Grok da duk wasu manya-manyan AI agent wanda sai an biya kuɗi ake amfani da su, dukkanin za ka same su a free a cikin wannan website ɗin. Kai dai kawai da zarar ka rajista da email ɗinka, nan take su baka wani credit wanda da shi za ka yi amfani domin ka ƙirƙiri bidiyo ko gyara hoto da dukkanin wasu manya-manyan AI agent wanda ake ji da su a harkar wato gyara hoto ko kuma samar da hoto ko ƙirƙirar bidiyo. Saboda haka tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a amfani da wannan website mai suna Higgsfield domin more wannan garaɓasa. Yauwa, da farko za mu shiga cikin wato website ɗin na higgsfield.ai. Link ɗin za mu ajiye muku shi a comment da kuma description. Bayan mun shiga ya buɗe, zai nuno mana kamar yadda kuke gani. Abu na farko, sai mu shiga sign in ko sign up, ko mu shiga wannan try free ɗin da yake sama. Daga nan zai kawo mana, idan kana so za ka yi install ɗinsa akan wayarka, ko kuma kai tsaye ma ka je Play Store kai download ɗinsa. Sai mu danna continue with Google. Muna danna continue with Google, nan take zai kawo mana jerin dukkanin wasu Gmail ɗinmu wanda suke kan wannan wayar tamu. To sai mu zaɓi Gmail da muke so mu sign up da shi, wato kamar mu yi register da shi. Muna yi, nan take za ka ga za su baka wato daily credit, wato kullum suna bada credit guda 10, wanda wannan credit guda 10 shine zai baka dama domin kai creating na abubuwan da kake so kai amfani da su a ciki, kamar irin su Sora 2 da sauransu. So bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, abu na gaba, idan muka shiga wannan wajen personal ɗin, a nan za ka ga ƙarin bayanai game da bayananka kenan. Wannan tallace za mu iya claim ɗinta. So idan muka duba daga ciki, wato nan shine cikinsa, ga dukkanin wasu bayanai game da shi. Idan muka danna nan, shine wato menu ɗinmu, ko mu ce menu ɗinsu kenan na shafin, haka dai da sauransu, su profile, su library, su community da sauran dukkanin tsare-tsaren su. Sannan akwai tsarin su, idan misali kana amfani da shi ko ka ji daɗin amfani da shi, sai credit da suka baka sai ya ƙare, to za ka iya wato sa kuɗi ka siyi credit ɗin wanda zai baka dama kana wannan generating na hotuna ko bidiyo ko gyara hotuna ko amfani da dukkan wasu AI agent wanda suke cikinsa. So yanzu za mu koma wato home. Idan muka dawo home, nan shine home ɗinsa kamar yadda kuke gani. So abu na farko akwai wannan create image, wanda za mu iya creating hoto ta hanyar amfani da AI, kuma hoto masu quality kamar irin su Nano Banana Pro da su Grok haka da sauransu. Musamman Nano Banana Pro, sanin kanku ne idan na kyautan ne yawanci bai fi kai guda uku zuwa huɗu ba, amma shi nan za ka iya yin pro ɗin ne, za ka iya yin da yawa. Sannan sai wato create video, shi kuma idan za ka yi creating video, shi ma nan za ka shiga. Sai editing image, za ka editing na image. Sannan akwai Kling video editing, shi ma wani AI agent ne wanda ake video editing. Ga upscale nan, misali hotonka ka gyara masa size da sauransu. Ga wanda nake faɗa muku shine Nano Banana Pro, shi ma na Google ne, na Gemini ne, wanda yake ba da dama a gyara hoto ko kuma a ƙirƙiri hoto wanda yake kyau sosai da sosai. Sai Lip Sync Studio, shi kuma wato lip sync shine irin ka sanya hoto, ka ƙirƙiri hoto ko ka sa hotonka ya yi magana, ko ka canja wato inda kake kuma hoton ya yi magana, sai da sauran abubuwa dai ga su daban-daban. Idan muka shiga wannan kuma shine tools ɗin zai buɗe gabaki ɗaya, wanda za mu gan su a jere daban-daban, ga su nan, duk wanda kake so shi za ka shiga. To yanzu muna so mu yi generating na bidiyo. Ya za mu yi? Sai mu shiga na farko, wannan generate a video ɗin nan. To gashi nan a nan idan muka shiga, idan start frame ne, wato frame kake so ka sa, wato kamar wani frame ko wani hoto haka kake so ka sa kai generating video, to za ka yi amfani da nan ne ka ɗauko shi. Idan kuma kawai so kake ka yi rubutu ya zama maka shi bidiyo, to a nan za ka yi. Bayan ka shigo nan wurin, idan muka taɓa wannan wurin, to a nan za mu ga hanyoyin creating video ɗin. Akwai Kling 2.5 ɗin nan, wanda shi ma ana generating video, gashi kamar na sakan, idan muka danna nan za mu ga na sakan 5 zuwa na sakan 10 ana generating video da shi. Idan ko ba shi ba, akwai irin su wato Sora 2, gashi nan, wanda shi ma Sora 2 AI agent ne wanda ake generating video har na sakan 15 ma, kuma masu matuƙar kyau. Sannan akwai na Google Veo 3, gashi nan. Sannan akwai na wato Wan.video, shi ma AI agent ne wanda yake ba da wato hoto ko kuma creating video masu quality da sauransu, su Kling AI ɗin nan da.
Da dukkanin nan duk wani abin da kuka gan shi a nan, su wannan Hailuo AI ɗin nan, duk wani suna da kuka gan shi a nan, ana generating bidiyo a cikinsa ko bidiyo mai kyau. Yanzu bari mu yi amfani da Sora 2. Idan muka zaɓa, misali mun zaɓi Sora 2, to idan muka duba gashi nan akwai Sora 2 Pro, akwai Sora 2 normal, to sai mu zaɓa. Misali bari mu ɗauki Pro ɗin mu gwada amfani da shi. Idan muka zaɓi wannan, so a nan gashi nan sai ka zaɓi wato duration ɗin nan na sakan 12 muka zaɓa. Nan kuma wato resolution ɗinsa shine kamar size ɗin, okay, quality. So muna son wato wannan quality ɗin. Sai wannan shi kuma ya ka zaɓa landscape kake son sa ko portrait, sai ka zaɓa na TikTok ko na YouTube haka da sauransu. To anan kuma sai ka zuba prompt ɗinka. Dama already ka yi creating prompt ɗinka. Kuma za ka yi amfani da shi site ɗin ma ka samu wato ka samu prompt wanda ya baka prompt, ko kuma ka amfani da ChatGPT misali. So bayan ka yi, sai ka zo ka danna wannan wurin da aka rubuta wato generate, sai mu danna shi kamar haka. Kana danna shi, to nan take zai fara yi maka generating na wannan wato bidiyon naka. Zai fara ma generating na wannan prompt ɗin da ka shigar. Saboda haka idan ka yi generating na hoto ko na bidiyo da muka yi, idan za ka duba za ka shigo wato ƙasa ne wannan wajen library ɗin, sai ka shiga, sannan za ka ga dukkanin wasu ayyukanka da kake yi a ciki, za ka gan su. So wannan wani hoto ne da muka yi generating, shi ma ga shi nan. Kun ga kuma yadda hoton yake da quality. Idan bidiyo ka yi generating, sai ka taɓa ɓangaren bidiyo, ga shi nan. So bidiyon da muka yi generating ga shi nan yana wato processing yana yi. So kafin nan za mu iya ƙara koma baya domin ko kuma sake koma can don mu je mu sake generating ko na hoto. Tunda mun gwada na bidiyo, yanzu muna so mu yi na hoto, ga shi nan, sai mu shiga create a photo, sai mu danna, sai ga nan sai mu zaɓi hoton da muke so a nan mu yi generating. Ko kuma idan muka duba daga saman nan, ga nan inda ke ja, akwai sample na hotunan ko kuma akwai type na hotunan da muke so mu yi. Idan da Higgsfield Soul ɗin nan muke so mu yi, idan da Nano Banana Pro ne, to idan da GPT image ne, idan da Seedream ne, da su Nano Banana, Skill AI da sauransu. Dukkanin nan wasu AI agent ne da ake generating ko ake creating photo da su. So yanzu mu da Nano Banana Pro muke so mu yi amfani, saboda haka sai mu taɓa kan Nano Banana Pro. Kamar yadda kuke gani, to a nan zai buɗe. Gashi nan idan ya buɗe nan wurin da muke gani, sai mu shiga, sai mu zaɓi wane ɓangare muke so mu yi generating hoton namu. Ga su nan daban-daban. Dama Nano Banana Pro ne, ga unlimited, sai mu danna kansa. So a nan idan hotonka ne ko wani hoto, kun san da Nano Banana aka yi ɗaura hotonka, misali kamar kana so ka canja hotonka location ko wani kaya ko wani waye, to za ka ɗora hoton naka ne a nan wurin, nan kuma sai ka rubuta mar abin da kake so ya maka. Da haka yanzu za mu shiga nan domin mu ɗauko hoton namu da yake kan wayar mu wanda muke so mu yi amfani da shi. Wani wurin da aka rubuta choose an image ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka. Zai kawo mana hotunan. Misali za mu zaɓi wannan hoton, sai mu danna. Bayan hoton mu ya yi, to zai gama uploading, wato zai hau kenan kai. To da zarar ya hau, dama akwai prompt ɗinka wanda kake amfani da shi ko kuma wanda kake so ka yi amfani da shi domin ka gyara hoton. Sai ka zuba prompt ɗin a nan kamar yadda kake gani. So bari ya gama hawa, sai mu sa prompt ɗin mu a nan. Nan take hoton naka za ka ga alamun ya hau kamar yadda kake gani. To yanzu a nan sai ka sa prompt ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Na already ka tanadi prompt ɗinka. Sai ka zo nan ƙasa, sai ka zaɓa wato size ɗin da kake so hoton naka ya kasance. Gashi nan. Misali bar shi a wannan. So sai ka zo nan wurin shi ma idan ka taɓa za ka zaɓi quality na hoton. Wato premium kake so, 1K kake so, 2K kake so, gashi nan dai. Misali mu zaɓi 2K. Sai nan wurin hoton guda nawa kake so, idan sau ɗaya kake so ko sau biyu kake so ko sau uku ko sau huɗu, sai ka danna. To kawai za mu danna generate kamar haka. Bayan ka danna sai ka jira, to nan take zai fara maka generating. Amma muna za ku ga ya sa mana wato error. So sai mu ɗan ƙara gwadawa. Maybe in da matsalar network ne zai ta baka error a haka. Saboda haka in dai da network sosai, bidiyon ka zai generating. Idan muka wato shiga library, a nan za mu ga duka hotunan da muka yi generating. Misali mun shiga library, ga wannan hoton da muka generate. Idan muka danna ɓangaren bidiyo, shi ma idan mun yi generating bidiyo a nan za mu gan shi. Wannan ma hoto ne da muka yi generating. Idan muka zo nan, tunda bidiyon na ɗazu na Sora 2 muka yi, idan muka danna nan wurin to za mu ga wannan bidiyon shine wanda muka yi generating. Idan muka danna kansa, gashi nan, kun ga na sakan kusan 12 muka yi generate ɗinsa.
Idan muna so, sai mu danna wannan alamar kibiyar download ɗin, sai mu yi download ɗinsa. So akwai abubuwa daban-daban dai a cikin shi wannan Higgsfield ɗin, ba wai iya waɗannan ba ne kaɗai. Idan muka shiga tools nan, akwai su daban-daban, ga su nan da yawa. Duka za ka iya wanda kake so ka yi, sai ka yi amfani da shi. Har da su wato face swap, irin na sauya fuska haka, duka akwai. Duk wata feature da ka gan shi a nan, duka akwai a cikin shi wannan wato shafin kenan. In na bidiyo ne, gashi nan, in kowanne ne ma dai ke so, duka akwai. Misali idan muka taɓa wannan, misali mun shiga wajen generating video, idan muka taɓa wannan alamar ta nan wajen wannan ƴar arrow ɗin kamar haka, muka taɓa, so ga abubuwa nan daban-daban, ga su nan, har da su draw to edit, kai drawing ka editing, su draw to video. Wato misali kana da wani hoton ka ko zane haka, za ka yi amfani da wannan, sai ka zo ka ɗora shi a nan, sai ya zama maka shi bidiyo. Misali idan muka danna kai haka, so idan muna da zane a nan, sai mu danna upload media. Idan muka shiga upload media, muka shiga haka, sai mu ɗauko wannan zanen namu wanda muka yi amfani da shi. Misali muka ɗauko kamar wannan shine zanen. Daga nan zanen namu zai hau. Bayan ya hau, sai mu yi generating, he wannan zanen ya zama bidiyo. Gashi nan kamar haka. Misali idan wannan zane ne, so sai ka danna, za su ɗauki credit 10, sai ka danna kamar haka. Nan take za a zauna da wannan zanen naka zuwa bidiyo. Sannan ba sai ta Hailuo AI ba, idan muka danna nan, akwai wajaje daban-daban ko kuma manya-manyan irin su 1 2 ɗin nan, su 1.2.5, gashi nan duka dai za ka iya zaɓa ya zama maka shi bidiyon ka. Za ka iya ɗan rage shi ko ƙara shi haka. So idan ma ba shi ba, misali idan ba shi ba, grading na level ɗin da kake, wato ka ƙara credit ɗinka idan kana da kuɗi kana so ka ƙara, to shi ma za ka shiga wannan alamar ne ta nan, ga upgrade nan, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, nan take zai kawo maka tsarukan yadda ake upgrade ɗin, gasu nan daban-daban. Za ka iya, akwai na wata, akwai na sati, gasu nan, duk wanda ya ma dai shi za ka samu kai. To wannan shi ne. Saboda haka link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga a je a amfani da shi.